Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Legas ta yi watsi da wasu rahotanni da ke cewa an buƙaci gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu da ya yi murabus. Mutane 29 sun mutu a yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Adamawa. A nan ma aƙalla mutane 11 ne suka mutu yayin da wasu biyu suka jikkata a harin da 'yan bindiga suka kai a jihar Katsina. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama mutane 30 da ake zargi da garkuwa da mutane da wasu ayyukan laifi. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata, 10 ga watan Zulƙida, shekara ta 1447 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnatin jihar Legas ta yi watsi da rahotannin da ke nuni da wato da ke cewa an buƙaci gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu da ya murabus bisa dalilan lafiya tare da miƙa ragamar jihar ga mataimakinsa, inda ya bayyana wato inda aka bayyana lamarin a matsayin na ƙarya da yaudara. Musanta hakan na cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Gboyega Okesile ya fitar a ranar Litinin. Gwamnatin ta caccaki wani rahoto da wata kafar yaɗa labarai ta intanet ta buga, inda ta ce ba shi da tushe balle makama. Sanarwar ta bayyana cewa rahoton na ƙarya ne baki ɗayansa, inda ta ce babu wanda ya nemi gwamna Babajide Sanwo-Olu da ya murabus daga muƙaminsa. Sanarwar ta buƙaci mutane da su yi watsi da rahoton da ba shi da tushe balle makama. A nan kuma mazauna ƙauyen Kurawa da ke cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto sun nuna damuwarsu dangane da ɓarkewar cutar sanƙarau da ta daɗe tana salwanta rayuka a cikin yankin. Mazauna yankin sun ce yara da matasa ne cutar ta fi shafa. Majiyoyi daga cibiyar kula da lafiya a ƙauyen sun ce lamarin ya ta'azzara ne a 'yan kwanakin nan, inda aka yi ƙiyasin mutuwar mutane biyu zuwa uku a kowace rana. Wato inda kuma akasarinsu tsakanin mutane da ke tsakanin shekaru 2 zuwa 20 ne ke mutuwa. A cewar majiyoyin, ana ci gaba da samun majinyata domin neman lafiya sakamakon fargabar da ke tattare da wato al'umma akan cutar. Majiyoyi sun bayyana cewa mutane da yawa na zuwa asibiti a kowace rana don neman magani, sai dai ta ce ba su san mutane da yake wato ba su san menene yake kashe mutanen ba a wato a kulli yaumin. Sun yi nuni da cewa da yawa daga cikin waɗanda suka kamu da cutar sun mutu ne kafin a gano cutar, inda daga baya aka shawarci mazauna yankin da su guji yin barci a ɗakunan su da ke rufe sakamakon yanayin zafi da ake fama da shi. Mazauna yankin sun kuma bayyana alamomin da suka haɗa da ciwon wuya mai tsanani da amai da gudawa da zazzaɓi mai zafi a wasu lokutan da kuma fitar da kumfa daga baki da kuma suma. Sai dai wata majiya daga asibiti a yankin ta ce sun samu rahoton mutuwar mutane uku a cibiyar, tare da lura da cewa yawancin waɗanda abin ya shafa sun mutu ne a gida. Majiyar ta ƙara da cewa da yawa waɗanda abin ya shafa sun mutu a cikin sa'o'i 24 bayan samu wato bayan kamuwa da cutar. Shi ma hakimin ƙauyen Mudassar Abdullahi Kurawa ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce ana zargin cutar sanƙarau ce. Ya ƙara da cewa a cikin garin kaɗai kimanin mutane 10 zuwa 15 ne suka mutu. Sai dai ya ce wato banda na ƙauyen da ke kusa da su, waɗanda abin ya shafa galibi yara da masu wato yara ne masu tsakanin shekaru 2 zuwa 10. Ya ƙara da cewa cutar ta faro ne kimanin makonni 3 da suka gabata. Ya kuma ce a ranar Asabar wato ko da a ranar Asabar kaɗai an kwantar da marasa lafiya 15, kuma uku daga cikinsu sun mutu nan take. A halin da ake ciki, kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Faruk Abubakar Wurno ya tabbatar da faruwar lamarin, Inda ya ce an sanar da shi faruwar lamarin ne a ranar Lahadi. Ya ce ya karɓi rahoton a ranar Lahadi na da wato dangane da lamarin, kuma nan da nan ya tura jami'an kiwon lafiya don gudanar da bincike, wato tare da samar da magunguna kyauta. Sai dai ya ce har yanzu ba a tantance adadin waɗanda suka mutu ba yayin kamuwa da cutar. A nan kuma akalla mutane 29 ne suka rasa rayukansu a wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai a ƙauyen Sabon Gari da ke yankin Guyaku a ƙaramar hukumar Gombi ta jihar Adamawa. Majiyoyi daga yankin sun ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a lokacin da 'yan ta'addan suka shiga ƙauyen da misalin ƙarfe 5 na yammaci, a lokacin da al'ummar yankin ke tsaka da ƙwallon gasar, wato suke gudanar da gasar ƙwallon ƙafa a wani fili a ƙauyen. Wani mazaunin yankin mai suna Nimfas Bala ya ce a lokacin da maharan suka shiga yankin akan babura suka buɗe wuta, lamarin da ya tilasta wa 'yan wasan da ke gudanar da ƙwallon tserewa daga filin domin tsira da rayukansu. A cewarsa, 'yan ta'addan sun raba kansu gida biyu, inda suka yi wa mazauna ƙauyen ƙawanya tare da buɗe wuta akan mutane, wanda hakan ya sanadiyyar mutuwar mutane 29 yayin da wasu kuma suka jikkata, inda kuma ake ci gaba da neman wasu da suka ɓace. Ya ƙara da cewa 'yan ta'addan sun kuma kai hari wata coci, inda suka ƙone kayan kiɗa da kujerun roba da wasu kayayyaki da ke cikin cocin. Har ila yau mazauna garin sun ce 'yan ta'addan sun wato sun kuma ƙona babura 42 da aka tsere aka bar su a filin wasan. Daga bisani suka farwa wasu shaguna suka kwashi kayayyakin abinci da sauran wasu kayayyakin. Ya ce daga bisani an hangi 'yan ta'addan na shiga yankin dajin Sambisa da kayan da suka sace. A ziyarar ta'aziyya da gwamnan jihar Ahmad Umar Fintiri ya kai ƙauyen a ranar Litinin, ya bayyana takaicinsa kan kisan mutanen, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunta ba. Ya jaddada haɗin gwiwar gwamnatin jihar da hukumomin tsaro domin daƙile afkuwar waɗannan hare-hare a nan gaba. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama mutane 30 da ake zargi da garkuwa da mutane tare da ƙwato makamai da motoci da aka sace a cikin watan Afrilun 2026. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Rabi'u Muhammad ne ya bayyana haka a yayin wani taron manema labarai a jihar, inda ya ce ana ci gaba da gudanar da ayyukan leƙen asiri wanda ke taimakawa wajen daƙile ayyukan 'yan ta'adda a sassan jihar. Ya ƙara da cewa rundunar ta kuma kama wasu mutane huɗu da ake zargi da safarar makamai tare da ƙwato bindigogi guda biyar, ciki har da wato wasu ƙarin bindigogin da kuma harsasai. Kwamishinan ya kuma ce an kama wasu mutane shida da ake zargi da satar motoci, inda aka ƙwato motoci huɗu da aka sace. Muhammad ya bayyana cewa nasarorin da aka samu sun samo asali ne daga tsauraran matakai ta hanyar gudanar da sintiri na haɗin gwiwa don daƙile masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami, masu safarar makamai da kuma masu satar motoci. Kwamishinan ya kuma bayyana wasu ayyuka da jami'an suka gudanar, inda suka yi musayar wuta da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne akan hanyar Kaduna zuwa Abuja a ranar 16 ga watan Afrilu bayan samun sahihan bayanan sirri. Ya ce 'yan bindigar sun tsere da raunuka, inda suka tsere suka bar bindiga ƙirar AK-47 da harsasai. A nan kuma mutane 11 ne suka mutu yayin da wasu biyu suka samu raunuka daban-daban a wani sabon hari da wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne suka kai wa al'ummar Gurbi da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina. Bayan harin, an kwashe waɗanda suka jikkata zuwa wani asibiti da ke kusa domin duba lafiyarsu, yayin da wato tare da miƙa gawarwakin waɗanda suka mutu ga iyalai wato ga iyalansu domin yi musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2:40 na ranar 26 ga watan Afrilun nan da muke ciki, a lokacin da 'yan bindigar suka farwa ƙauyen, inda suka yi harbi kan mai uwa da wabi kafin isowar jami'an tsaro. A cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar, Abubakar Sadiq, ya ce bayan samun kiran gaggawa, tawagar jami'an tsaro ta haɗin gwiwa da suka haɗa da 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sandan yankin suka yi gaggawar zuwa wurin. Sadiq ya ƙara da cewa maharan sun tsere ne bayan ganin jami'an tsaro. A cewar sa, tun daga lokacin an dawo da zaman lafiya a yankin. Ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda a jihar, Ali Fage, ya tura ƙarin tawagar jami'an tsaro zuwa yankin domin daƙile hare-hare. Kwamishinan ya kuma umarci jami'an 'yan sanda na shiyyar da baturen 'yan sandan yankin da su ƙara ƙaimi wajen sintiri tare da tabbatar da haɗin kai da sauran jami'an tsaro da al'ummar yankin domin daƙile duk wasu hare-hare na 'yan ta'adda. Masu kallon mu, labaran ranar kuke wato duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran ranar daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.